الحمد لله نحمد الله سبحانه وتعالى، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، يوم مسلمين masu sauraronmu da jinmu da ganinmu, ne mana sallama ta addinin musulunci, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau insha Allah 23 haka ne ga watan Ramadan. Allahu akbar. Ayyaman ma'dudat, wanda ya daidai da 13, 12 ga watan uku. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki a wannan tarihi, Allah Maɗaukakin sarki mana albarka, ya fahimtar da mu abin da za mu karanta, mu yi amfani, mu aiki da shi. Innahu sami'un qaribun mujibud da'wa. Alhamdulillah, mun tsaya a inda Allah yake cewa wal muhsanatu minan nisa, bayan mun yi magana akan wato ainihin wa'inda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa mazaje, na ce mazaje uwa, ai uba, ɗa, ɗan ɗa da sauransu. To nan kuma uwa, ya da ‘yan uwa mata da sauransu, wanda sun kai wajen 20. Ko domin a wajen ɓangaren abin da ya shafi wannan, abin da ya shafi ‘ya'ya, akwai ‘yar, akwai kuma ‘yar ɗa, akwai ‘yar ‘ya. Kaga akwai, kaga mun ka kula za ga kenan wa banatukum nan ta ɗau wa'annan, kaga an samu ƙarin biyu. Akhawatukum shi ma an samu ƙarin mutum biyu, shine al-akh li'ab, al-akh li'um da kuma ash-shaqiq. Sannan haka ma ummahatukum da sauransu, akwai ummahat, akwai khala, akwai kaji da ya ce a nan ya faɗa. Ala iyalin dai sun kai wajen guda 20 a wannan rukunin. To maji akwai ƙari na'am, amma kafin wannan lokacin akwai tambayi da biyu ko uku za a amsa a gurguje. Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya yana yi wa malam fatan alkhairi, yake cewa malam ni ma'aikaci ne na ɗamara. To a inda muke muna yawan artabu da masu barna. To sai aka ba mu itatuwa kan mu dinga wanka da shi, muna sha muna shafawa, da zummar cewa idan mun yi haka ƙarfe ba zai kama mu ba. Shin haka ya halatta?
To ya dangana da shi kansa itatunan inda aka haɗa su. In an haɗa su ne tare da wani da wayansu addu'o'i da ayoyi da kuma wannan an haɗa su, to akwai matsala. Amma idan ice ne Allah ya ba shi tasiri akan cewa ba zai yanki, in an yanki mutum ba zai kama ba, ta ba fa wani dafa'i ba ne ko wani misali wani sirri da suke cewa sirri ko da sauransu, to ta yiwu ya zauna an yi, amma dai akwai shi ma ɗin akwai tambaya a kansa. Abin da za ka gane shi ne sabon manzon Allah da shi kansa manzon Allah duk an yanyanke su ta kama, kuma an yanyanka wayansu daga cikinsu. Wuƙa ba a taɓa ganin wato an yanki wani sahabi ba ta kama ba, balle a ce ya karɓo wani dafa'i ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai dai matsala, akwai hatsari amma tasirin magani ya wato ya warkar da ta cuta, wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. A gani tadawan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi ya sassako, ya yago, ya ina da sanamiki a wannan Wannan fulasko, ya sha fulasko kuma ya faɗi falalarsa ta wajen tasirinsa da sauransu. Magani dai ya halatta. Na amma zala ke cewa ma anzalallahu da'an illa wa lahu illa wa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wani magani ba sai ya saukar da tare da shi akwai dawa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Saboda haka ba maganin, ba cutar da ba maganin ta, sai dai kawai a kasa ganowa. Ba maganin, ba cutar da ba maganin ta. Yanzu ana ta gagganowa maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza. Na sai ga maganin da yake na sassaƙo yago ne ya fi ma tasiri, wani wancan an haɗa shi da wani chemical da sauransu, amma kuma duk suna tashi su ma daga nan ɗin aka ɗauko su. Saboda haka akwai dai matsala, saboda aka yi kafa kafa da shi. Amma kada in ya karɓa aka bashi, kada ya kudure cewa wani abu ne yake yi, yake wani dafa'i ne ko wani sirri ne wanda sai shi ne ya sani, shi wanda ya bayar. A'a, wani ice ne wanda Allah ya sa tasiri a cikinsa yake magani. In ya kullace wannan ba laifi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya yake cewa ina wa malam fatan Allah ya ba shi rayuwa mai tsawo mai albarka. Yake cewa malam, yaya wutiri yake a shari'ar musulunci?
Wutiri da larabci alwutur ana nufin abu guda uku asalin, kamar murhu ɗin nan da ake dafa abinci da shi, ba za ka taba ganin an sa huɗu ba, ai ba zai fitukunyan ma ba za ta ɗauka ba, dole sai uku din. To shine sunansa wutur da larabci, wutur daga nan aka ɗauko shi. Saboda haka kai tsaye ya halatta a yi raka'a biyar a haɗe ga baki ɗaya, ya zama shi ne ake cewa wutur. Ko kai huɗu sannan kai ɗaya, ko kai biyu sannan kai ɗaya, ko kai ɗaya. Manzala yana cewa alwutru haqqun, wa man sha'a an yutira bi khamsatin falyafal, wa man sha'a an yutira bi thalathatin falyafal, wa man sha'a an yutira bi wahidatin falyafal. Alwitr haqqun ay alwitr wajibun, shine ma'anarsa. Saboda haka witri in ka ga dama ka, sannan kuma za ka iya haɗe su, kuma za ka iya raba su. Za ka iya yin biyu sannan sai kai ɗaya. Imam al-Albani ya fi zaɓar wannan, ya yi biyu sannan kai ɗaya ɗaya. Manzana yana cewa la taj'alu witrakum ka salatil maghrib, kada ku sanya witrinku kamar sallar magariba. Ma'ana in ka yi raka'a biyu ka zauna kuma kai tahiya ba kai sallama ba. A'a, in kai tahiya kai sallama, in kuma baka zauna ba shikenan ka zarce ka haɗe kai uku ga baki ɗaya. Manzala ya fi yin irin tahiya na haɗewa, yayi ko kuma ya ɗaya. Yana yin ɗaya sosai, in yayi uku, in yayi huɗu ya huta, sai ya sake yin huɗu sai ya huta, sai ya ɗaya. Ko kuma in yayi huɗu sai ya huta, ya sake yin huɗu. Nana Aisha ta take cewa yusalli arba'an la tas'al an tulihinna wa husnihin. Idan manzo Allah yayi raka'a, zai raka'a guda huɗu, kowanne fa raka'a biyu ina sallama. Kenan raka'a biyu na farko zai maza ya tashi ya ci gaba da ɗaya raka'a biyu, in ya gama sai ya huta. Ba za ka iya taɓa tambayar tsawonsu da kokensu ba, ma'ana ba sai ma ka tambaya saboda tsawonsu da kensu. Annabi fa sai ya yi awa ɗaya a raka ɗaya, awa ɗayan da mu muke yi ta ashan, wata ma ƙasa da haka. Da ya ce fa bi ayya ala rabbikuma tukazziban, Allahu akbar, a gani ko kuma mudahammatan, da yake mudahammatan aka raina, ko ta fi sauƙi, ta fi gajarta. Saboda haka a wuturi ko dai a biyar a haɗe ga baki ɗaya, Ba za a yi sallama ba sai an zauna, ko a yi uku ga baki ɗaya, ko a yi ɗaya sai a yi ɗaya. To annabi in ya yi hudun nan ya sake yin huɗu na ƙiyamun layl kenan, sannan shi kenan sai kuma ya tashi ya yi uku ga baki ɗaya, nawa kenan? 11. To wata ran kuma sai ya huɗu, in ya huɗu sai ya huta, ya sake yin huɗu sai ya huta, sannan sai ya yi biyar ga baki ɗaya, nawa kenan? Ko kuma ya yi biyu ya huta, sannan sai ya uku ga baki ɗaya. Shine Nana Aisha take cewa ma za da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sanatai asharata raka'atan ba'da al-witr. To ba'da al-witr ɗin nan a nan ne shine zaka ga wutrin ɗaya in ya ce isnai asharata raka'atan ba'da al-witr kenan wutrin ɗaya, saboda bai taɓa ƙarawa akan 13 ba. Akwai ƙaziya ta cewa shi mutum ƙiyamun laili a ƙiyamun laili ko a tahajjudi mutum zai iya ƙarawa. Malamai ne suka yi saɓani. Ahal Hijaz, Saudiya da sauran suka ce ya halatta a ƙara akan ɗaya, da haka za ka ga suna yin 20. Sa'id bin Musayyib yana ikan yin 40, da Hassan al-Basri yana yin 30. Manya-manyan wato tabi'ai wanda idan suka yi hadisi, suka faɗi hadisi mursali kai tsaye ana karɓa. An ce bai halatta a karɓi marasil hadisi ba, wato ainihin illa marasilu Ibn Musayyib da marasilu Hasan al-Basri. Saboda me? Saboda an ma binciko ma an samu wani bawan Allah, ina jin Imam Suyuti ne ya yi ittisalin su duk marasilinsa. Mursali, hadisi mursali ne kace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza, Allah ya ce, annabi ya ce kaza da kaza, baka faɗi inda an kaza an kaza an kaza kuma ga wanda ya ruwaito ba. Yanzu yan ƙasan nan ko kuma yan zamanin yanzu kawai mutum sai ya jiho maka hadisi ya shiru, bai faɗi inda yake ba, bai faɗi kaza da kaza da kaza. Shi ne fa mursali, irsal. Abin da ke irsal, ka saki magana ba tare da ɓata lokaci ba, babu sanad, babu isnad, sannan kuma ba ka faɗi wanda ya rubuto ba. Allah ya ji kan malam shekuna Shekh Muhammad bin Usman, mutumin da duk da bai mutu ba, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma ba ta inda za ya gaya maka hadisi sai ya gaya maka sanadin, ko sai ya gaya maka matanin, ya gaya maka sanadin. Aya ko gabaki ɗaya sai ka ce shi aka yi wa wahayi, sai ce aya ta kaza da kaza, aya sura ta kaza, aya ta kaza. Ya haddace su duk gabaki ɗaya, ya da ce gangaren. Allah ya ƙara masa basira. To saboda haka ala ayi halin dai shi wuturi ya halatta a yi abun, amma ni ban san wanda yake nufi wane ne na Malikiya ba. Wala Allah abin da yake nufi na Malikiya, in za a yi uku ɗin nan, na farko a yi karanta Sabbi hisnu rabbikal ala, ta biyu kuma a yi qul ya ayyuhal kafiruna. Eh, manzala ina yin su gaskiya, ina yin su. Sannan sai ya zauna ya tahiyya ya sallama, sannan ya ɗauko ɗayar, ko kuma ya zarce. Duk wanda kuka ina zarcewa ko ya tsaya, kada ku tambaye shi. Ya wataran sai ya yi uku da ya gabaki ɗaya, wataran kuma sai ya yi abin nan. Eh, haka yake yi karatu. Saboda haka ba wani abu. Kuma wayansu sai su zaɓi ɗaya. A nan nawa ake?
11 muke.
Yawa ana nufin
Biyu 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 12.
12.
11.
Eh.
10.
Sannan sai a ɗaya ƙarshe. Ya di yayi. In kuma kuka yi huɗu huɗu, ɗaya shi da biyu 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 a huta, biyu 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 a huta, sannan sai a yi uku ga baki ɗaya. To Mu kuma mu ma haka muke.
Wani lokaci muna yi.
Duk suna ce ta manzon Allah. Ba wani wato mushkila ko? Bismillah. Tambayar ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan yana tambaya ne game da wani abu da yake faruwa a cikin al'umma a yanzu. Yake cewa, malam, yanzu idan mutum zai yi wani muhimmin al'amari, misali aure, sai a ce ya je wajen wani, ba ma lallai malamin addini ba ne, ko a kwamfuta ko a waya, zai faɗi sunanta da na iyayenta da na kakanninta, shi ma haka, sai a duba, sai a ce ta dace da shi ko ba ta dace ba, akwai arziki ko babu, tauraron su ya tsaya ko kuwa ba daidai ba ne, haka a tafiya da sauran al'amura. To wannan menene hukuncin sa?
Ai kai daga jin cewa tauraron su yayi ya tsaya daidai ko bai tsaya ba, ka san ilimin taurari ne. Ilimin taurari bai halatta ba, ilimin nujum bai halatta ba, amma ilimin awqat ya halatta. Ilimin awqat wanda ake yi, ake hadawa da a ba ja da hawa za a tsaya sa a fara a da sauransu. Wato ana wani ilimi ne na awqat. A nan za ka ga an fitar da juma'ar manzon Allah nawa ya yi bayan ya rasu, juma'arsa nawa ya yi ko kuma kwanansa nawa ya yi da sauransu. Na ƙidaya bi ƙadari ma ya rufe da insanu auƙatar sala, gwargwadon mutum zai san da zai san lokacin sallah da azumi da tabbatar da wata, to wannan ya halatta. Amma wanda bai halatta ba, duba, a duba maka cewa wai wadda za ka aura ta dace da kai ko bata dace da kai ba, wannan ilimin gaibi ne, so ake a san ilimin gaibi. Wannan bai halatta ba. Shi ne ake cewa arraf, daga Arafa ne, Arafa ya sani, arraf mai yawan sani, wato ainihin kenan ya san komai. Ai gara da aka ce ba ce allamul ghuyub ba, to amma dai arraf nan ana nufin mai sanar da mutane abin halin da suke ciki na alhairi ko na shari, ko da za su shiga cikinsa, musamman ma wanda za su shiga ciki nan gaba. Kaga nan future ne, nan gaba ya za a ta kasance, wannan bai halatta ba, wannan bai halatta ba. Irin wayannan suna ma ta'ammuli da wato iblisai. Wani ya taɓa gaya mu, wato ya ce ya je wajen boka, ya ce je gwada, wallahi ahli sunna ne, ya je gwada. Ina zuwa sai aka ko shirya suka yi kawai aka yi kawai, sai ya ce kai ne wanda ka ciyo kaza, ka ciyo kaza, kuma ya ga ciyowa ne shi wannan abin da ya ciyo shi. Ya ce ai ba wani abu ne, aljaninsa sai ya gaya wa aljaninsa ga abin da suke tare, inda suna tare. Ka gani, shi dama yana bautawa aljani, sun yi alkawari cewa ya bauta masa. Duk abin da kake so ka yi, in ka ce yanzu gurasa ta zo, sai gurasa ta zo. Ya je ya sato a wani tanderin wata tsohuwa a lungun yan gurasa, wallahi sai ya kwaso yanzu kuɗin ma sosai, sai ya kwaso shi aljanin ya kawo maka. Amma ya sharɗanta maka cewa za ka ringa yin kaza, za ka a lokaci kaza na kafirci tsantsa. Sun raba aiki, wannan ya bashi aiki, shi ma ya bashi aiki na kafirci. Laqaqudanna lahum siratal mustaqim. Saboda haka wannan duk boka ina ta'ammuli da iblisai. Wani zubin sai yayi daidai kamar inda annabi ya ba mu labari, sai in sun samu sun yi istirqa'i as-sama daidai ƙwaya ɗaya, to sai su je su haɗa ta da wani wata ƙarya ƙwaya 100, ƙwaya 100 nan, sai ga ɗayar ta yi daidai. Yanzu wanda aka gaya masa cewa ya ci abinci kaza kuma aka ga daidai ne, ai aljaninsa ne ya gaya wa aljaninsa, shi kuma ya gaya masa, ba shi kenan ba. Saboda haka ba sanin gaibi ba ne, ba sanin gaibi ba ne wannan. To wannan shine arraf wanda mazala yake cewa man ata arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara ala Muhammadin, faqad kafara ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wajen irin wayannan ya tambaye shi, ya gaya masa abin da ya gaya masa, A gani ya yadda ko bai yadda ba, faqad kafara ala Muhammadin, faqad kafara ala unzila ala ma, wa qad kafara bima unzila ala Muhammad. Shine nasu ya kafircewa abin da aka sauka wa manzon Allah, mana ya kafircewa musulunci, mana ya zama kafiri. Kaga wannan, saboda haka a farga, abubuwa sun shigo da yawa sababbi wanda ya kamata a ce mutane sun farga da shi a wannan zamanin ko kuma a wannan lokacin kafin wannan kwana 10 ya fice. Ya kamata mutum ya nemi tsari da irin wannan. A cikin hadisi da manzala ina neman tsari da wato ainihin abubuwa guda huɗu wanda sun hada da duk abin da zai kasance na daga musiba. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Kullun annabi sai ya nemi tsari da su. To kai kuma in ka nemi tsari da wayannan abubuwa guda huɗu, duk musibar da za ta zo sabuwa ko tsohuwa, wallahi ka gama da ita. Tunda kace fitnatul mahya wal mamat, ka gani? To saboda haka a farga, wannan bai halatta ba. Amma gwaji na jini cewa wannan AA ne ko wannan wato AS ne ko kuma wannan SS ne, ya halatta, ya halatta don a gano cewa tana da sikila ko kai kana sikila. Yanzu mutumin da yake AA, ya halatta shi sai ya aure mai sikila, ba mushkila. Mutumin da yake da AS, to in ya aure mai AS, ta yi wata ran a haifi mai sikila, domin da all carrier, baki ɗayansu sun zama carrier ne, sun ɗauka. Amma duk wannan gwajin da ake yi na cewa ana da kaza, ana da kaza a wajen ɗaurin aure ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. A tambaye su dai suna da lafiya, in suka faɗa, waliyai suka faɗa suka ce suna da lafiya, shikenan. Idza qala al-mu'minu, a gani, wa saddiq, al-mu'minu musaddiqun lima yaqul. Saboda haka mumini in ya faɗi magana, in aka ce mumini ana musulmi, in ya faɗi magana sai a gaskata shi. Al-mu'min idza qala suddiqa. To shine. Amma saboda yanayin mutane ko a hukuma ce ta ce sai an gwada, to shikenan sai an gwada, sai a gwada. Wallahu a'lam. Na'am. Za mu tashi aya ta 24, wal musanatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
Na'am, wannan wal musanatu atsafi ne akan hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Guda 13 nan da muka ƙara wa'insu suka zama abin nan. To ga na sha ya zama 20 ko? To ga na 21, wal musanatu minan nisa'i. Haka ma in kuka je kuka yi yaƙi kuka samu wato sara'i, mafi yawan sahabai sun tafi akan maganar sara'ir ne, Wato ainihin wa'anda aka ribato mata, sai ya zama suna da me? Suna da aure ko tangaggu ne mutanen kirki, to su ma an haramta muku, sai dai ku aure su. Idan kun mallake su sai ku aure su, kuma kuna mallaka su sun zama me? Sun zama bayi. Ya haka za ma dole ka ga an saɓani a irin wannan ikhtilaful nusus, sai ga an yi saɓani. Sai Allah ya ce illa ma malakat aymanukum, haka ne? Sai dai wanda Allah, wanda damaku aka wato ta mallaka, shine kamar me? Kamar ku yan suna an halatta. Akwai zan za mu karanta illa lakum ma wara zalik, mana ya halatta mutum ya aure guda uku, amma guda huɗu, to amma sauran kuma bai halatta ya yi amfani da su ba, sai dai idan ma malakat aymanukum, ku yanga ce ko kuma ce baiwa ce. Asalin baiwa fa ba wai in ka mallaki baiwa ne don ka tabe ta ba, a'a, za ka mallaki baiwa ne don taimaka hidima. Tunda mallaka ka ce, ya halatta ka ga jikinta kai kaza, amma taimaka baiwa, taimaka wato hidima, ba sai ka taɓa ita ba. Larabawa ma suna kyamar a ce mutum yana da kuyanga ina taɓa ta, da haka sai ga suna haɗa wato ainihin aure tsakanin bayi maza da bayi mata. Idan balarabe ina so ya auri kuyanga ko kuma ce baiwa, sai yanta ta, sai ya aure ta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta Mariyatul Qibtiyya ya aure ta. Saboda Ibrahim Azam dan hurr ce, dan wato ya ce, tunda ya yanta ta. Na'am. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Na ba da assignment na ne rabin wannan analyzing na iyaka nan. Wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Iyaka nan waye zai yi li'irabin sa a bashi lada? Lada bayan zuwa gobe ne ko bayan sati ne maka yau za a baka lada. A yi haƙuri. Wal muhsanatu minan nisa'i. Wal muhsanatu, an haramta muku katangaggun mata, minan nisa'i, na wanda aka aure, aka yi aka minan nisa'i, na daga mata waɗanda aka ribato su suna da abin da sai dai ku aure su. Abin da aka haramta muku duk waɗannan, illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da damanku ya mallaka. Kitaballahi alaikum, wannan fa wato hukuncin Allah ne a gare ku. Mana hadha kitabun katabahu Allahu alaikum, wannan rubutu ne, mana wajabci ne wanda Allah ya rubuta shi akan ku. Me yasa ya zama kitaballahi aka yi masa fata? Shin maf'ulin bihi ne ko kuma hali ne ko maf'ulin ne ma'ahu? Kataballahu kitaban, kataballahu kitaballahi. To dai ayo li rabinsa kitaballahi alaikum, ay wato ay imtathilu amra Allah subhanahu wa ta'ala fi hadha alkitab, mana ittabi'u kitaballahi, ku bi littafin Allah. Kaga a nan ya zama fa'ili, ya maf'ulin bihi kenan. In yaso ittabi'u, ittabi'u, ittabi', ittabi'u, ittabi'u, fi'lun ma fi'lun fi'lu amrin mabni ala dhammi liittisalihi bi waw al-jama'a أو الواو واو الجماعة مبني على الضم في محل رفع فاعل. كتاب الله مفعول به منصوب بالفتحة الظاهرة. شikenan. Wa uhilla lakum, amma an halatta muku ma wara azalikum, abin da yake kuma bayan wayannan duk da muka lissafa har na baya.
Wayannan an halatta muku wanda yake kuma bayan wannan. Na me na mutum ya yi aure sahihi a halal ne, ko kuma ya mallaki kuyanga ya sa ta a ɗaka, ko kuma ya ringa taɓata ma malakat aymanukum. Tunda mutum in ya ina taɓata, malam, in kana da kuyan, kana da baiwa sai ka taɓe ta, to ka ɗoro wa kanka hukunci wajen guda uku. Hukunci na farko, ta zama umu walad. Hukunci na farko, ba za ka taɓa sai da ita ba. Hukunci na biyu, ba za ka taɓa ɗora mata kaya, wato aiki mai nauyi ba. Hukunci na uku, kana mutuwa ta zama ya. To ba shi kenan ba, sarkin tabi gashi nan ka ɗebo kanka wato ainihin abin nan. In kuma kana son yi, shi kenan, Allah saka da rai. Kaga an talijal amatu rabbataha ta kama ka. An talijal amatu rabbataha alama ce ta tashin kiyama. Mutum ya sa baiwa a ɗaka ta haifan masa a wannan da ba a yi, sai dai kawai sa ko mace ta mallaki mace ta ringa yi mata hidima, ko namiji ya mallaki namiji, ko ya mallaki mace a matsayin baiwa su ringa masa hidima, shikenan. Ba wai misali ya ringa taɓata. In kuwa kaga haka, to ya halatta idan ba a samu abin da za mu karanta nan mutum wa man lam yastata minkum qawlan wa min ko an yanki hal muhsanati fa mimma malakat aymanukum. Na'am. To shine Allah yake cewa wa uhilla lakum ma wara'a zalika, an Allah ya halatta muku abin da yake koma bayan wannan, banda wa'incan. An tabtagu bi fadli bi amwalikum, ku nemi auren su da dukiyar musinina. Amma fa wannan ku yanga ake ne, an tabtagu ku wato ainihin ku nemi auren su. Kenan ya halatta mutum ya auri baiwa mallakar wani. An tabtagu, ku nemi auren su, bi amwalikum, da dukiyoyinku, muhsinina, kuna masu katangance su, ma'ana ku katangance su kuma sun zama kamar matanku ne. Ghaira musafihina, haka ne ko? Ba masu yin wato abota da maza ba, ba wai zuwa kai dajiro, irin dajiro ɗin da ake cewa ka ajiye ta ne don ka ringa dajiro da ita ba. Ka kare ta, ka katangance ta kuma kada ta yi zina. Famastamta'tum bihi minhunna, duk wanda kuka yi, kuka aure su, kuka yi tamattu'i da su na jin daɗi, to fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan su sadaki. Kaga wannan shine sadaki ne wannan, ba nika ba mutu'a ba ne. Dan wayan suna ɗaukan wannan abun, famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna, suka ce wannan mutu'a ce. A ba mutu'a bace, aure ne na wato baiwa. In za ka aure ta, ita ma ka ba ta sadakinta. Amma fa in ba baiwa ka bace, sai ka ba ta sadakinta. Faridatan, wato ainihin farilla, wajibi ka ba ta. Wa atun nisaa saduqatihinna mai nihila. Wala junaha alaikum fi ma tarazaitum, ba laifi a gare ku cikin abin da kuma kuka yi yarjejeniya bayan ka ba ta kuɗin, ta zagayo ta baka wani abu, ko ta sakan ma wani abu yayi daidai da kenan me fa in timna lakum an shay'in minhu me nafsan fakulu hani amriya. Ba laifi, sai daga baya kuma ta zo ta yadda ta baka wani abu. Bima tarazaitum bihi min ba'd al-fariza, bayan an riga an bayar din, ta ga dama ta baka wani abu, ba ta of it, wani ɓangare na sadaki, ko kuma shi wali ya ban maka. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah ya kasance masani da halayen bayinsa. Shi ya dace ya sauka masu da hukuncin da suka dace da shi. Hakima, gwani faskar koyo, wanda ba wanda zai iya yin zai hukunci kuma La mu'aqqiba li hukumi. Na'am, ba mai bibiyar hukuncin manzon, hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Na'am.
ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Allah. Wa man lam yastati qawlan, wanda ba zai iya samun dama ba an yanki hal musanat, ya auri wato ainihin hara'ir musanat, katangaggun mata ba, daga wato daga yayaye mata ba, yayi aure ba shi da wannan halin, to fa mimma malakat aymanu, sai ya auri daga cikin bayi wanda Allah ya mallaka muku. Ka san sun fi sauƙi, sun fi sauƙi. Min fatayatikum, daga min fatayatikum aka gano cewa bayi ake nufi. Min fatayatikum, daga wato ainihin wato services naku, su ne wato ainihin bayi su ma, amma almu'minat, mu'minai, sai a yi aure sosai. Ka auri kuyangar wani, shi kuma ka ba da sadaki. Ga tambaya, sadakin wa za a bawa? Na ita za a bawa, amma zai iya kwacewa. Kamar kai ne a bawa yaka sadaki, dama ka sha wuya ta wajen haɗa kayayyaki, bayan an daura aure ka zagaya, sai ka zo ka tara su ka ce to ke kawo kuɗin nan. Amma fa ya halatta ne saboda na kudinka, kudinta, kudinka ne, amma kai kudinka ba nata ba ne. Don haka idan babanka zai iya ƙwace maka abu ba bai komai ba, amma kai in ka ƙwace masa wani abu kayi komai, dan fashi, kayi fashi, ya halatta a kama ka yi maka abin da ya kamata a yi maka. Malam, sata fa tana da sharɗai wajen guda 10, wanda da wuya a ce ɓarawan zamanin yanzu ya cika wannan sharaɗin. Saboda haka da wuya a samu ɓarawan da za a yanke masa hannu a garin nan, saboda akwai tawile-tawile da yawa na bala'in da yake faruwa da sauransu. To balle a ce misali mutum ne ya saci kayan babansa, ina da tawile ya ce ai sa nake halan ne, ko ba haka ba ne? Kai ko fa, kai ko kana da garanti ma, kai ba ma sata za ba sata cewa zaka ce kawo shi nan fashi fashi haka. In kuma ya kai ka ya kawo ka ƙara waje na, in ƙara maka wallahi. In sa dama ni in alƙali ne ni fa, abin Allah ya kiyaye. Ka kawo shi ƙara, ka kawo babanka wajen ƙara waje na, ko me yi maka wallahi wallahi sai ka ci duka. Sai na daddake ka, na je na ajiye ka, na je na ajiye ka a wajen gyaran hali. In ka gyara halinka, ko me yi maka, ko shi ne bai da gaskiya uban naka.
Eh, to sai kuwa don haka manzo Allah ya ce wani ya karɓi kuɗin babansa ya je ya kai ƙara, ya ce anta wa maluka li abika, kai da kuɗin naka duk na ubanka ne, dan ya ji sosai. Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce a haka ne, min fatayatikum, na daga wato ainihin kuyangunku ko kuma bayinku almu'minatu mu'minai. To an fi so kuma mutum zai auri ma wato ainihin ita baiwar ya auri mumina muhsana. Da haka a nan Allah ya ce wallahu a'lamu bi imanikum, wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shine mafi sani bi imanikum. Me imani a nan? Ai bi a'malikum. ذكر الإيمان لأن ذكر الإيمان لأن سبب قبول العمل هو الإيمان، فذكر الإيمان sai ya ambaci imani, amma yana nufin aiki, kamar inda Allah yake cewa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Imanakum ay a'malakum. Ba'dukum min ba'd, shashin ku da shashin ku, duk Allah ya san imanin ku, ya san da gaske kuke ko ba da gaske kuke ba. An dai ya halatta dai ku yi auren. Banki huhunna, kaga ya daɗa maimaita, ku aure su bi izini ahlihinna, dan ya dan ƙara wani hukunci da izinin ahalinsu. Waye ahalin a nan yanzu? Yani ne? A'a, ba an ce mutum zai auri wato baiwa ba? Yauwa, yau kai baka tsaya ka ji abin da ba ka ce ni ne. Fanki huhunna, ku aure su bi izinin ahlihinna, da izinin ahalinsu. Shine yake cewa ba bayi aka ce ba? To bi izinin ahlihinna, waye ahlihinna ne? Mamallakin abu ne, sayyid ake nufi. Kenan wani ina nuna cewa sayyid wato wali ne. Sayyid shine waliyin wato kuyangarsa ko kuma waliyin baiwarsa. To da aka ci sai ka karɓi sai da izininsa za, domin in ka aure ta mewa ne ta haihu. Ga tambaya, idan mutum ya auri baiwa sai ta haihu, ina za shi da ɗan?
Ɗansa ne. Ɗansa ne shi ne.
Baiwa ce. Kai ne ka ba da akuyarka aje warure a ajiye ta wato ainihin saboda ta samu ɗa tare da wato ainihin wato ‘yan akuyoyi a can da sauransu. Sai ta samu ɗan, ta yi ciki, ta haihu. Shi ke sai kuma a dawo maka da ita kaɗai? Ɗan nawaye. To haka ma ɗan na bawa ne. To kaga daga nan ka za a gane cewa auren akwai matsala. Amma dai an halatta muku. Dan haka Allah ya ce wallahu a'lamu bi imanikum. A gani? Wa atuhunna ujurahunna, kuma ku ba su ladan su. Ma'ana sadakin su.
Amma wannan ba aure ba ne kenan.
Aure ne ma?
Ya auri matarsa ɗan ya haihu ɗansa ɗansa ne.
A garin ku ba? Yanzu kai yanzu kana dama a garin wace ina ma baiwa ta kai tukuna. Shi ne ya washe ka.
Yana ganin har ya ba da sadaki fara magana.
Ya? Eh to ai sadakin da ya bayar na tabinta ne yake. Dan kada ya lalace. Ai dan haka Allah ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum. An yi ne saboda kada an halatta ne ga wanda yake jin tsoron kada ya ta'anniti. Wai al'anata din sai suka fasara shi da ta'anniti. Amma abin da ake nufi wato sabo, mutu kada mutum ya yi zina. To da Allah da kai da mutum ya yi zina ba gare ya auri baiwa ba. Yawwa.
Ya lalata abin. Ya fi so sadaki.
Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, daidai ruwa daidai kurji, a kalle ta a ga wato ainihin sadaqil musli ake yi, sadaqul musli, sadaƙinta na wanda ya dace da ita. In an kalle ta an ga rangade ya ce ko kuma mai ƙarfi ce za ta ɗauko maka kaya da sauransu, sai a gwargwada a ga sadakinta ya kai kaza. To malam, in banda hadari ko kuma wance illa, me zai hana ka aure baiwa? Asalin baiwa bayi ba mutanen kirki ba ne, arna ne aka kama, aka suna nema su kashe ku, aka kamo su. Me ya kamata a yi musu dala? To amma aka ƙyale su. Ina masu zai cewa ana bautar da mutane? Aikin ta musu aka yi ba. Yanzu mutumin da yake kuka zo za ku yaƙi, ina nema ya kashe ka, kai ka ci gaba ba a filinsu, suka kamo su, ga su nan duk muka sa mutane ne, me ya kamata ka yi musu? To sai aka ƙyale su. Da Allah ba sauƙi aka samu musu ba? To da aka zancen cewa akwai bayi a musulunci kaza da kaza, duk ƙaryar banza ne. Su arnan yanzu in sun kama mutum suka kai shi a Pentagon ne ko suka kai shi Pentagon, me suke masa? Ai kashe shi suke a hankali. Ka san kisa a hankali a hankali ya fi zafi, domin ba wajen fitsari, ba wajen kaza, ba wajen kaza, ko a makale shi a haka ya rayu a haka. Ko da haka inda ma za a sake shi sai dai a gan shi a barkale. Saboda asalin bayi ta wani malami ya ce, wani mawaƙi ya ce, la tashtari al-abda illa wal asa ma'ahu, innal abida la anjasun manakidu. Waƙa ce. La tashtari al-abda illa wal asa ma'ahu, innal abida la anjasun manakidu. La tashtari al-abda, kada ka yadda ka sai bawa, illa wal asa ma'ahu, sai ka sai sanda tare da shi, ga bulalarka ga shi, ku ai cinikin. Ana gama cinikin ka riƙe dama sandanka, saboda yanzu yanzu nan ya raɗe ka akan hanya ya gudu. Innal abida, saboda bayi, la'an jashin najasai ne, ba mutan kiri, manakidu, masu kaidi ne. To kuma aka ce an halatta maka ka aure ta, in banda laruwa me zai sa ka aure ta? Ka san abin da ba za ta yi maka? Bil ma'rufi muhsanatin, suna masu, ana masu katangance su, suna masu zama mutanen kirki, suna masu wato ainihin nutsuwa, ba 'yan iska ba. Gairar musafihatin, ba wai wato ainihin masu cuɗanyuwa da mazaje ba. A nan zina ake nufi a nan, don da wuya mutum ya zina da mace bai musafaha da ita ba. Sai aka ce musafahatin, wanda take tare da maza ko da yaushe, karo kenan ko? To ba haka ba. Wala muttakhizati akhdan, ba masu riƙon wato ainihin friends ba, wato ainihin abokai. Kowane namiji za su yi mu'amala da su, shine akhdan. Akhidin shine dan uwan shan giya ko dan uwan iskanci ko kuma dan uwan da mace ba haramun ne a gare ta, kamar wanda ake cewa classmate nan. Sai ya kai zuci, ai sai ta zo da wani ƙato gidanka, shike nan suka, ah, wannan why is he, why wannan? Is my friend. Ada lankwasawa banza. Ai is my friend, ai abokina ne. Abokinki? Daga ina kika samu shi wani aboki? To abin da ya kamata ka daddake shi, ka kore shi, ki ce kada ki sake shigo min da wannan. Ko don haka ka sa ta makarantar. Yanzu ba haka ake baza a cikin irin Kwatas kwatas irin namu da na shagar kwatas da irin wanda sai ga yaro da shi da wata yarinya, wai makociyarsa ce, wai sun yi hanyar zuwa a ƙasa. Ana yi ana karkada abin da sauransu. Inda zaka tambaye ki ce eh, ta ce "Is my friend." To ashe aikin banza ne wato civilization din. Wala muttakhizati akhdan. Fa idza uhsinna, to idan suka yi aure su wayannan bayin, to fa in ataina bi fahishatin, in suka zo da alfasha suka yi zina kenan ko bayan sun yi aure, to shikenan fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab, sai a yi musu azaba, ma'ana punishment na rabin abin da ake yi wa wato katangagu mata, wato ainihin ba bayi ba. An gane? To amma sai dai rabin ya za a rabin kashewa kai tsaye kawai, dama ana nufin kurkuku za a sasu, ana nufin asije. Sai kuma shikenan sai alkali ya ga zama nawa zai yi gwargwadon wato ainihin wato laifin nasu. In an ce tantiri ya dama in iska ce, shikenan sai ya zabga mata shekara nawa. A gwargwadon inda abin da zai gani, gwargwadon shekara 4 ta nan garin ko ta Lagos shi ne. Saboda haka alƙali ne zai duba. Amma shi fa alƙali fa inda ka san dama alƙali wuƙa da nama aka bashi a cikin mafi yawan abubuwa, saboda hudud ne ba zai ƙara komai ba zai rage ba, amma dai sauran punishment su ne ai mafi yawa a gani. Hudud ne shi alhaddu shine haddi, abin da Allah ya ambata cewa ga abin da za a yi in an yi abin da kamar yanke hannu. Shi kuma ta'zir shine wato ta'zir punishment shine ala ra'ayin alqadi. Alqali zai duba ya ga me ya kamata a yi masa. Kaga dan haka alƙali yana da wuka da nama, yana da hatsari ka zama alƙali, balle ka zama lauya. Ka zama alƙali ma baka hukunta ba, balle ka zama lauya. Da me za ka yi hukuncin ka yi lauya ɗin? Aikin lauya kawai idan ya karɓi takardarsa kawai je ya buɗe can ba ya ringa kare dukiyar mutane da certificate na filayen mutane da gidaje. Amma ka je ka shiga wannan kotun ka sa wannan hular, kana sa wannan hular ba shi kenan sai abin da Allah ya ba. Dan Allah in akwai lauya Allah ba shi haƙuri. To gara lauyoyinmu na musulunci wanda suke kakkare, suka yi ƙungiya suke kakkare addinin musulunci. Fa in atayna bi fahishatin, in sun zo da alfasha zina, fa alaihinna, to sai a dora musu hukunci na nisfu ma alal muhsanati, rabin abin da yake da na katangagu, min al'azabi, na daga azaba, na daga punishment. Zalika liman khashiya la'anata minkum, wannan hukunci da aka halatta ku yi wannan aure, liman khashiya la'anata minkum, ya tabbata ga wanda yake jin tsoron zina, yake jin tsoron laifi, minkum, daga cikin ku. Kaga kenan mai wadata ba da shi ake ba, mai wadata ba da shi ake, wanda zai aure. Ka gani? Wa an tasbiru khairan li khairul lakum, wa an tasbiru khairul lakum. Wa zai nemi rabin wannan wa an tasbiru khairul lakum? In ba shi lada shi ma. Wa an tasbiru, amma ku yi haƙuri, kada ku auri irin wa'annan ɗin, ku kai ku yi haƙuri har zuwa sai Allah ya hore muku ku yi aure na sosai. A shi ma wancan auren na sosai ne, amma dai ka gane kada wannan ya ce to dama na gada maka. Ka gane in an ce na sosai ma'ana ya yayi, amma auren aure ne amma ba na sosai ba, na larura.
Wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai game da abin da ya shuɗe kuka yi na wannan kwakyariya da wannan wata badakala. Allahumma ghafir lana. Na'am. Lokaci yayi? To za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya bamu ladansa, abinda kuma kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya hayyu ya qayyum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya hadi ya salam. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.